أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ma yanzu ayoyi cikin ayoyi da muke karantawa cewa da kuma ɗaya cikin ayoyi da muke akwai nasarar da suke da guda 14. Bayan karanta ayoyi biyar na ainihin wato mutanen da suke da imani ko inganta da ainihin wato aya, da kuma karanta ayoyi guda biyu na ƙeƙasassun kafirai wanda Allah ya riga ya sa musu yinki a cikin zuciya ba su karɓi imani ba, inda kuma muke karanta ayoyi mafiya yawa a cikin jerin da muka koyi wato ayoyi da suke bayani kan wannan shi halayen munafikai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Daga mutane akwai mai cewa mun yi imani da Allah da ranar lahira. Amma wa ma hum bimu'minin, su kan ba masu imani ba ne. Me yasa yake sa yukhadi'una Allah wa alladhina amanu, suna yaudarar Allah, haka ake cewa suna yaudarar Allah, ma'ana suna yaudarar addinin Allah tare da wanda suka yi imani. Ma'ana ya amalu amalan misali bi idhari ma azharu min al-iman ma'a israrihim ala al-kufr. Suna yin mu'amala irin mu'amalar mayaudara ta hanyar bayyana abin da masu imani suka bayyana na imani tare da ma israrihim ala al-kufr, tare da doke su akan suna nan kan kafirci bihim da'imun ya tafi da zalika ma'ana yukhadi'una Allah bi dhalika. Abin da ake su yi wai suna yaudara Allah ne da wannan. Wannan da wannan da nafi'uhum, su a zaton su wannan zai musu amfani. Wa ma alimu anna Allah la yuzlimu, ba su sani cewa Allah ya yi karasa li'annahu la yakhfa alayhi khafiyatu, duk abin da yake akwai ba ya koyi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kasir yake cewa an-nifaqu huwa idharu khair, mutum ya bayyana abin da yake na alheri, wa israru sharri, can kuma ya yi indimarin sharri a cikin kurma ya zuciyarsa. Shi sa ma zai na jin an muka gaya wa cewa ko anwa nau'i nau'i ne, akwai ainihin wato nifaki na aƙida, akwai kuma nifaki na aiki. To abin da malamin yake cewa ya ce akwai munafurci wanda yake nifaki ne amma na itiqadi, wanda zai kalli sahibu min shi wannan dan wuta ne. Ko da zo ainihin a wurin tafsiri ne da liman abin da yake tabbatar mana cewa Allah ya ce mana, ya ce da su munafikai fi darkil asfali minan nar, suna cikin ƙarshen gaban jahannama da wuta. To nan kaga su idan aka ce su munafikai na ƙarshen jahannama na wuta, to ina kafirai suke kenan? A saman su suke kenan. Da ake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala baya da ruwa a kowane irin yanayi da za a je. Da haka huwa alladhi yukhalladu sahibuhu fil nar, shine wanda ke dawo da ma'abucinsa cikin gidan wuta. Wa amali, akwai kuma nifaqul amali, shi aiki ne wato yake yin sa da tauri. Idan sallah za a yi, akwai lokaci, in azumi ne, in karatu ne, in sadaka ce, duk abin da ake sarrafa yawa ga Allah, to sai ya ɗan yi lokaci a ciki dan ganin mutane su yaba. To wannan shine ake ce masa nifaqul amali. Shi kuma wannan yana daga cikin akbar al-awzar ko akbar zunubi wal awzar, yana daga cikin manyan manyan zunubai da kuma nauye-nauye. Li'anna al-munafiqa yukhalifu qawluhu fi'lahu, munafiki na addini wato faɗarsa takan saba wa aikinsa a koda yaushe. Wa sirruhu alaniyatuhu, bayyanarsa kuma suna saba wa ainihin koyansa.
Wa inna ma nazala sifatul munafiqina fi suratul madaniyya. Abin da yasa aka saukar da surar ayoyin munafikai a sura ta madaniyya, li'anna Makkah lam yakun biha nifaq. A Madina ko kuma a Makka ba munafiki. Bal bari kana khilaf, kawai can za a yi, za a yi, ba a yi, ba a yi, ba a yi, kuma ba a yi. Amma yukadibuna illa anfusahum wa ma yash'uruna. Ba kowa suke yaudara ba sai kawunan su, dan ba su san haka ba ne ba. Ai la wasu da zalika wala yaquluna ilayhi, ba sa fahimta wannan cewa kansu ke yaudara. Fi qulubihim maradun, a cikin zukatan wannan munafikai akwai cuta. To malamai suka ce ba cuta ta jasadi ba, a'a, cuta ta gini, cutar addini ce take damunsa a cikin zuciya. Shi yasa Allah ya aro wannan, ko ce wato aka aro wannan isti'ariya, sai aka ce to ai akwai cuta a cikin zuciyarsu. Amma da likita zai yi operation ba zai gani cutar ba, saboda cutar ba ta zuciya ce wadda take ainihin wato take buƙatar paracetamol ko wani magani ba. A'a, cuta ce wadda yake ta addini a cikin zuciyar, tare da shakku na ainihin alƙur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi qulubihim shakkun wa nifaqun fa zadahum Allahu rijsan, sai Allah ya ƙara musu zuciyar tasu datti, fawqa rijsihim, sama da ainihin datti da yake cikin zuciyar tasu. Wa huwa shakkun ladhi dakhala fihi islam, ne wato kokwanton da shigar da su cikin musulunci asali. Fa zadahum Allahu rijsan wa shakkan wa lahum azabun alim. A tare da su akwai babban azaba mai raɗaɗi ma, bima kanu yukadzibuna, kamar yadda malam karanta mana, bima kanu yukadzibuna, da abin da suka kasance suna ƙaryatawa na sha'anin alƙur'ani. Walahum azabun mu'limun bi sabab takdhibihim fi da'awar imani. Ƙaryata su a da'awar imani shi ya sa musu azaba mai raɗaɗi tashin alƙiyama. Wa istihza'uhum bi ayatir Rahman, da kuma iskilanci da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan sun mashara'a ta'ala fi bayani qaba'ihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin bayanin mugayen halayen munafikai wa ahwalihim shari'a, da kuma halayen su ainihin wato ababen zargi. Faqala wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يعلمون، ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Na'am, wannan dama muna cikin magana kan mu'jiza ta Alƙur'ani, har yanzu ta da mu. Alhamdulillah, alhamdulillah ala zalika. Sakamakon ita mu'jiza ta Alƙur'ani ba yadda za ka da ita. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, in an ce musu kar ku barna ba kasa dai ku bayan Allah. Saboda abin da yasa shi musulmi, abin da yake ɗauka kowa ma ainihin wato mutumin kirki ne, musulmin ƙwarai, abin da yake ɗauka kowa mutumin kirki ne. To in an ce su la tufsidu fil ardi, kar ku barna ba kan ƙasa, sai su ce a ma'ana wa idza laquhum kenan alladhina amanu, idan masu imani sai ga munafikai suka ce kar ku barna ban ƙasa, sai ku ce a ai mu da ma inna ma nahnu muslimun. Kar ku yi barna a ban ƙasa, sai kar ku yi barna, sai ai la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a ban ƙasa. Sai qalu inna ma nahnu muslihun. Sai ce a ai mu da ma masu barna ne, masu gyara ne, ba masu barna ba ne ba. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Bari ai su mabarnata ne ƙwarai, sai dai su ba su gane su mabarnata ne ba ne ba. Wato kenan ana gurin in muka kula, masu imani sun gama da munafikai sai ce la tas'aw fil ardi fasadi bi isa'atil fitna. Kar ku motsa fitina a ban kasa ku kuna barna, wal kufri wa saddi an sabilillah, da toshe mutane daga barin hanyar Allah. Kala sai ka ji su munafikai suna cewa ai mu inna ma nahnu muslimun, ai da ma mu ba masu gyara ba. Ala innahum, Allah ya ce ku bari, ai su ne mabaratan ma na gaskiya, walakin la yashkuruna, ba sani ba ne. Fatanabbahu ayyuhan nasu, talibu faɗaka sosai, innahum humul mufsiduna haqqan, su ne mabarata na gaskiya, la ghayrihim, ba wadansu su ba, walakin la yafqahuna wala yahsun, sai dai ba sa fahimta, ba sa ji a cikin su haka ne. Landi ma su nurul imani fi qulubi, me yasa? Saboda an shafe hasken imani a cikin zukatansu. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su aminu kama amana nasu, ku Zo ku yi imani yadda mutane masu yi imani. Ka ce a nu'minu kama amana sufaha, kuma yanzu mu je mu yi imani irin yadda wawaye suka yi imani. Wato sun kaddara cewa mutumin da ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin halin rashin mulki ko rashin kuɗi ko rashin matsayi, da abin da za su ɗauka sai wani ai safihi ne, wawa ne, baya da abin da ainihin wato yake damunsa, ko kuma bai san abin da yake masa ciwo, bai san inda kansa ke ciwo, shi yasa ya je imani da Annabi Muhammad. Shi yasa suka ce wa a mu'minu mu kuma yi imani, kamar misali kalma ce ta ta'azzubi, mamaki su inda kai banda abunka, mu je mu yi imani irin yadda wancan wawaye suka yi imani, haka suke cewa a nu'minu kama amana sufaha, mu je mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Ita wannan kalma ta inkari ce, kamar abin mamaki, ta'azzubi. Sannan kuma bayan haka akwai sufuriya da istihza'i a cikin ta, ma'ana akwai isgilanci, akwai kuma ainihin wato da istihza'i da isgilanci. Malamai sun ce duk abin da ake kiransu da istihza'i da sufuriya isgilanci, kamar lahau ne da la'ib, duka sunan su wasa, amma akwai da ake wani ake motsa jiki, akwai wanda ba a motsa. To da ka yi sufuriya, mutum ne ya sami ka ya dake ka da wasa ya ce kai, ko ba haka ba, sai ku yi dariya gaba da yamma isgilanci. Shi kuma ainihin wato istihza'i ya yanke ka a yi dariya misali, duk ai za a ce musu duk wargi ne wannan, ko kuma duka isgilanci ne. Da haka kalma ta mamaki ce ta da take gaure da ainihin wato ta'ajjubi da isgilanci. Qalu, suke cewa anu'minu ka imani haula jahala, mu zai yi imani idan wa imanin wancan jahilan mana kake kuke nufi kenan, a misali Suhaibin wa Ammar wa Bilal, kamar irin sai Imamu ainihin Suhaibin Rumi da ainihin wato Ammar da kuma Bilal. Na ji suna aka wata tafkir suka cewa suna tauye hankali da tunani, wani tunanin su bai kai ba, hankalin su ba bai kai ba. قال البيضاوي، إمام البيضاوي yake cewa wa inna ma safahu bi i'tiqadi fasadi ra'ayi. Me yasa suka yi su wawaye? Saboda aqidar su wai hankalin su ne bai kai ba, ko kuma a'a ba haka ba ne ba, ita haƙiƙi sha'ani, saboda suna ganin kaskantattun mutane ne, haka ya za su riƙa kiransu. Fa inna aksarul mu'minina kanu fuqara'u, a lokacin yawan mu'minai ba shakka talakawa ne, wa minhum mawali, daga cikin su ma akwai ainihin bayi ka Suhaibin wa Bilal, irin su Suhaibu da Bilal, duka wannan bayi ne a ƙarƙashin ainihin wato wilaya wa su. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humul mufsidun walakin la ya'lamun. Su ne dai mabarnatan, ko kuma innahum humus sufaha, su ne dai wawaye, walakin la ya'lamun, kadai dai ba sun haka ba ne ba. Ala innahum humus sufaha, ku bari ai su ne dai wawayen haƙƙan na gaskiya, li'anna man rakiba matan al-batil kana safihan bila intirai. Duk wanda ya hau kan gadar barna, aka shirya gada ta zare yanzu a gabanka, sai kuma a ce taka ka haure wannan rami, kamar irin su ramin gabu na kamar a ce taka ka haure wannan gadar zare ce aka shirya, a ce taka a matsayin kana mai hankali, to duk wanda ya taka wannan gadar ya zama shi ne sahihi, ma'ana shi ne wawa ba tare da jayayya ba. Domin idan ka lura cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abu da ba wanda ya zo da shi a cikin Larabawa irinsa, amma kuma ya zo musu da abin da su hankalin su bai riska ba, bai karɓa ba, hawa su ba ta riska ba, amma kuma suna jayayya da lamarin Allah subhanahu wataala. Sai Allah yake ce to ai lalle a gaya musu ba jayayya musu ne ba wa wai lakin la ya'lamun, sai dai ba su haka ba, fi dalalati wal jahli, a cikin ainihin wato batan su da kuma jahilci. Wa zalika ablagu amal, wannan kuma shi kaiwa matuƙa wajen makancewa, mutum ya zama to ya bata ba bai san ya bata ba, sanda ya bata ma bai san ya bata ba, to wannan shi ne mafi girman makantaka ƙwarai. Wal budi an huda, da kuma ainihin wato nisanta daga barin shari'a. Sun makala ta'ala, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muwabbihan ila nifaqi, sannan ke faɗakar da mutane akan salon munafincin munafikai a zamanin Madina. Wa idza laqul ladina
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Wa idza laqul ladina amanu, sanda suka gamu da wanda suka yi imani, su ainihin wato munafikai kenan, qalu, sai ka ji suna cewa amanna, mu ma mun yi imani. Wata rana Abdullahi bin Ubay bin Salul ya taho, Saboda sai ga wani Abubakar radiyallahu anhu, ah, babban mutum mai daraja, ke dace mutum na biyu ko kuma na biyu ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na biyun ma'aikata da abincin Allah tabbata gare a cikin kogo. A lokacin ba kamar misali salon mutum ne da malami ne da almajirai. Idan ya zama to almajiran nasa suna wasa, sai suka je kan takalmin malam, sai ga an mai da hankali wajen karatu, eh, yana tafi yana tafi, malam ya zo mai ce sai ya wuce. Su ma sun san abokan yana zuwa kawai ta mutu a kyauta ta imani ne, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Daga zuwa sai suka kama ibansa ya ce na biyu ko kuma Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ko ba ka dawo ba sai ka ce yin wani kawai. Mutum a dangane da manzon Allah. Sai ga Umar sai ce, ah, da cikin ne gwarzo zarumi sadauki, ai duk cikin wato kabila ba mutum mai daraja irin ka, ma a jira da amincin Allah tabbata gare shi na yawa ƙwarai da gaske. Shi ma sai wuce ya kasance ya sai ga Ali da Abi Talib, sai ai Ali da Abi Talib, ai duk cikin wato ga Banu Shayba ba mutum kamar ka in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana ganin aikin manzon Allah sai ya rubuta masa. Ya ji daɗi. Kaga nan masu da'awa sun an yaba musu kamar sai an taya su ake masa, ai da musu abin da kuna ne. Za ka yi sun gaba da su imani ne sai a kai kuma wani ɗaya yake. Wa idza khalu ila shayatinihim, in sun ke banta kuma gurin ainihin wato mugayen mutanen nasu kamar shugabannin nasu, sai ki ce inna ma'akum, kai da su muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'una, kawai dai muna musu a shigo ruwa zafi ne, muna isgilanci gare su. Qalu lahum nahnu ala dinikum, muna nan kan addinin ku na gargajiya da muka sani, wa ala misla an ma antum alayhi, muna nan kan abin da kuke kansa dai babu canji min i'tiqadin aqida. Wa inna ma nahnu mustahzi'una, muna da isgilanci ne bil qawli mutane. Wala sara minhum bi idhabi imani, muna isgilanci gare su ta hanyar bayyana musu imani. Qala ta'ala raddan alayhi, sai Allah ya mai musu da magana yake cewa Allah yastahzi'u bihi. Idan Allah yana ma ina ma sakayya ainihin isgilanci gare su. Dan a nan gurin kamar wa makaru wa makar Allah. Suka yi makirci, sai ka ce Allah ma ya makirci. Nan kuma inna ma nahnu mustahzi'una Allah yastahzi'u. Mu ba isgilanci ne masu imani, sai ka ce Allah ma ya musu isgilanci. Sai ka ce Allah ya mai musu da sakamakon isgilanci a kansu. Da malamai suna da wani tsari. Idan kalmomi guda biyu suka zo, wani ake sai musu mashakila. Kalmomi guda biyu iri ɗaya a lafazi kuma su saba a ma'ana. Misali irin su famani atadai alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atadai alaikum. Kaga itida'i ne duka wancan na farkon, shi ma itida'i ne wannan na farkon. Kamar yanzu wa da za ku sayyi'atin sayyi'atun mithluha. To sayyi'atun na farko daban a fasara, a rubutu ɗaya ne. Sayyi'atun na biyu daban a fasara, amma a rubutu ɗaya ne kenan. Ya zama kenan nan gurin ma Allah ya stahdi bihim, Allah yana bayar da sakamakon iskilanci gare su. Ka kawalihim Allah yujazihim ala istihza'i bi imhali, ta hanyar yi musu jinkiri su kara laifin sun madin dikari, sannan kuma idan mun ke su da azaba. Qala Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas Allah ya kara masa da yake cewa yastaru min ni'ima, ya musu ainihin iskilanci ne, ma'ana ya musu ainihin iskilanci ne dan bala'i na musamman. Wa yumli lahum, kuma yi musu jinkiri ne dan su kara laifin, kamar yadda Allah ya ce wa umli lahum inna kaydi matin, ai jinkiri muke musu, ta lala muke musu, ha ta da kuma ya ƙoƙari, ma'ana mai ƙarfi ne kenan. Mutum ya gama abin da yake yi sai kuma ya zo hannun Allah, ma'ana ya kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya danke shi kuma ta yadda ba zai ainihin kuce ba. Qala Ibn Kasir hadha ikhbaru min Allah annahu mujafihim jazaa'a al-istihza'i. Labari ne Allah yake ba su cewa Allah yana saka musu da irin sakamakon izgilancin su, wa ma'aqibatuhum uqubatul khidai, da kuma ainihin ya musu azaba irin uqubar ainihin azaban ta mai yaudara a lokacin da suka yi yaudara. Wannan ya yi tawaruki idan ka kalla da Qur'ani, wa ilayhi wajhu kullama fil Qur'ani fi nadha'ir. Duk abin da yake cikin Al-Qur'ani da launa da irin kalmomi irin wannan, to a kansa ake fuskantar da lamarin Al-Qur'ani, bisa kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da za su sayyi'atu sayyi'atu mislaha. Kaga sakamakon mugunta to sakayyar mugunta misalinta. Famani ta dai alaikum fa atu alaihi muslima atu alaikum. Wannan ya shi ya kan ku, to kuma ku shi ya kan sai ya tare iyaka iya ku kuma ku tare iyaka ku yaƙe shi. Fal awwal zulmun wasani adl, ya zama na farkon shine azzalimi. Kenan a nan gurin a Hausa, idan mutum ya zama ya kalla maka bari madadin ka ga ba za ka iya yafiya ba, sai kai ma ka kalla masa bari, to ba za a ce da amma ba sa aka yi ba, ba sa za a ce a kun yi laifi gaba da sai a ce farko ne azzalimi.
Na biyu kuma adali. Amma da a ce da ya mare ka sau ɗaya, kai kuma sai kai masa hagu da dama, to kai ma ka yi zalunci. Domin ka ƙetare iyaka, ka wasu abin da aka yi maka a lokaci guda. Da ne ke cewa wa yaziduhum fi dughyanihim ya'mahuna. Allah ya musu ainihin wato ƙari na musamman, ga lafiya, ga kuɗi, ga maki da samun jagoranci, suna yi, suna ainihin ya'mahuna, suna masu ɗimuwa a cikin ainihin makamai su. Wa yaziduhum bi tariqil amwali wat tarki fi dalal wa kufri yakhdumu wa yakhbatuna, suna fagauniya, wa yataraddaduna fi hayali, suna ainihin wato ɗimuwa cikin ainihin wato a kai komo da suke. La yaduna ila al-makarih sabila, ba samu damar fita a cikin wannan ɗimuwa ba. Lianna Allah aba ala qulubihim wa a'ma absarahum. Allah ya toshe zuciyar ta ya kuma makantar da kana ba su iya gani ba. Fala yubsiruna rushdan wala yahtaduna sabila. Ba sa ganin shari'a ba kuma sai iya kama hanyar daidai su bi. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Lalle waɗannan su ne fa suka sayo bata da shari'a. Mutum ne ya je ya miƙa bata, mutum ne ya je ya miƙa shari'a ta sace mallakin sa ce, sai ya bayar da ita, sai aka ba shi bata, ya dawo yana murna, ai daga kasuwa mutum sun riba. Talashi ta kuma rabihat tijaratu, idan ma kuna ganin kun sayo riba, to wannan kasuwanci nasu bai yi riba ba. Wa ma kanu muhtadina, ba su kasance masu shiriwa ba. Nan gurin kamar ya zama to a ce a al'adarka da shari'arka da kiwon lafiyarka da baka cin alade, sai ya zama to aka ce ka ɗauki sa nagartacce mai kyau kiwatacce, sai ka ɗauka ka bayar aka baka alade. Kamar misalin haka. Ko sai aka je ka sai ka ji gudun baka so. Ta amma kuma sai ka bayar cikakken sa nagartacce a madadin a baka alade, kana sha'awar kiwon sa. Wannan kan kasuwanci bai yi riba ba ƙwarai da gaske. Idan ya zama za ka ce fa ma rabihat tijaratu, kasuwancin da suke bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadina, wa ma kanu rashidina kenan, ai sani'ihim zalika, wannan aiki nasu bai kyau ba, li'anna khasiru sa'adatud daraini, sun bata ne. Duniya babu riba, lahira ma babu riba. Sun ضرب تعالى مثلا ووضح فيهما خسارتهم القادية. Daga nan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya maka misali na musamman kan munafikai, dan ya ƙara yaye maka asirin munafikai da kuma irin farmakin da suke kai wa masu imani. Faqala.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
الله أكبر. Allah sarki misali. Akwai wasu tagwayen misalai guda biyu gurin Allah subhanahu wa ta'ala akan munafikai don ya zama ka gane gane su iri-iri, dan kar ka je ka faɗa cikin tarkon su a lokaci guda. Allah ya ce masaluhum, kaga misalin munafikai, ka masalil ladhi istawqada nara, kai ka ce misalin wanda ya kunna fitila ne. Domin kamar yadda muke ce su da maya, mutum da yana cikin tafiya a guri mai ban tsoro, mai tashin hankali, mai firgici. Ala sabi da misali, yanzu a ce ka shiga ɗaki, Allah ya kiyaye. Kana shiga sai ka tara an ɗauke wuta, da tocila a hannunka kana haska sai ga mutum, bayan ka buɗe ƙofa, ka sa sakata, ka saki labule, sai ga mutum, ga mutum, kana haska sai ga mutum suna faɗa. Mutum suna faɗa, suna ta huci a lokaci guda, sai kuma bari mutum daga ɗuf sai ya mutu. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. To kamar a ce misalin da Allah ke buga mana akan halin munafikai, misalin yanzu wannan wani irin ko bera ne zuwa ga wanda bai da shi a lokaci ba ya da ruwa kwata kwata in ka ga munafiki shi sai ce kamar sallar da zai tabbata da kamar misalin wanda ya kunna wuta ne, ai ya zama to a ce bayan ya kunna wutar, falamma adaa'at ma hawlahu, sanda ya haskaka abin da yake gefe da gefensa, kamar hasken tutu da yana haske gaban ka da kuɗi da kuɗi. Bayan ya gama haskewa gaba ɗaya, Can ga abin da wannan ka gani ka haska shi, sannan kuma zahaba Allah bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken duk ya mutu. Bayan ka riga ka ɗebe tsammanin fitan nar bisa fatara shi nar, sai kuma ainihin wato haɗa wutar kuma hasken tattalin sai ya mutu gaba ɗaya, kuma mun aka haska aka rasa hasken wata raka mutu zulmatin la yusuna, sai ya zama an ba su a cikin dufai ba sa ganin gaba. Ala sai misali ya zama ta ce kan wani kadar mutum ya gada, yana cikin tafiya dab da zai je ƙarshen tsallake wannan gaba, sai ya zama to an ɗauke wuta. Bayan an ɗauke wuta bai san hanyar dawowa baya ba. Bayan bai san hanyar dawowa baya ba, akan abin da yake taka sai kamar wani ƙwaro yana kuma yanke gada, wala Allah kamar ce bera yana cinye ainihin sakan da aka ɗaure gada da ita. Shi yana tsakiya, sai ya zama to fi zulumati, yana cikin duhu, la yusuna, baya ganin gaba baya ganin baya lokaci guda. Falamma aba an hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim, bayan sun haska abin da yake gaban a gefe da gefen su, sai Allah ya tafiyar da hasken gaba ɗaya, wutar ta mutu. Ya takabbatu na fala ya taduna fala ya ba sa iya gane hanya. Kana bin kasir daraba Allahu lil munafiqina hadha al-masal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mu da munafikai wannan misali, fa shabbahum fi ishra'ihim dalalata bil huda, ya kuma buga munafikai misalin sayan shiriya da bata, suka ba da bata suka karɓi shiriya, wa sayruratihim ba'da basirati ila al-amam, da kuma komawa su makafi bayan da suna gani gaba ɗaya, bi mastabqat nar, da wanda ya kamar sai buga misali da wanda ya kunna wuta, falamma ara ma hawla huwa tafa biha, sanda ya haska abin da ke gefen sai sun amfana da wannan hasken, wata an ma biha, ya sun ɗebe tsammani da wannan wutar, wa absara ma an yaminihi wa shimalihi, ya fara gane abin da yake hagu da dama. Fa bainama huwa kadhalika, yana nan a haka, iz atun Nura, sai kuma hasken wannan shi da ko fitila sai ya mutu. Wasara fi kullami shadid, ya zama cikin duhu mai zurfi, la yasuna wala ya baya gani baya gane hanya. Faka zalika haula il munafiquna, haka ma wancan munafikai fi istibdalihim ad-dalalata fi wadan wannan guda, cikin musanyar da ainihin wato shirya da suke daga barin ainihin wato bata, wasu ibadun ghayyi ala rusul, da kuma soyayya akan zalunci daga barin shari'a. Wa fi hadha muslim la ta'ala annahum amanu summa kafaru. A cikin wannan misali akwai hujja kurkuru da take nuna cewa munafikai da ma sun yi imani, daga baya kuma sannan suka yi kafirci. Wani zalika zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin shirk. Daga nan Allah ya tafiyar da hasken ya fasu cikin ainihin wato duhun shakku da kafirci da munafurci. La yahtaduna ila sabilil khair, ba sa iya gane hanyar alkhairi, wala ya'rifuna tariqal najat, kuma ba sa iya, wala ya'rifuna tariqal najat, ba kuma sa iya gane hanyar tsira. Su din summun kamar kurame ne, bukmun kamar bebaye ne, umyun kamar makafi ne, ai ka an ka ummin kamar la yusuna huda wala yattaquna sabila wa hum la yarji'una, ba sa iya dawowa hanya. Mutum ne makaho kuma kurma kuma baibai, a lokacin da wani abin hallaka ya biyo shi ta baya, za ka ce da kula baya da za ka ce kula, ɗauki kafarka, saboda baya gani baya ji baya iya magana. Wannan halin munafikai ke ala ya ji kuna amma hum fi min al-ghayb, ba sa dawa kan abin da ke kansa na zalunci wa dalal da bata. Sun masanna ta'ala bi tafsirin akar, sannan Allah ya saki bibiyar da misali da daban ziyaratan su kashi kan a ƙara yayi maka ainihin zalunci munafikai wal ida, da kuma ƙara maka bayani akan su. Allah yake cewa au ka sayyibin min as-samai, ko kuma kamar abotar ruwan zubar ruwa ne daga sama. Misalan fi hayatin wata rukun kamar sai kawai masabahun matan shi, mutum da yana dajin Allah ta'ala sai ya zama ruwa ya sauko a duhun dare, ƙasa ta ɗauki duhu, babu wani alamun haske. Idan da aka zai haska ya gane sai irin hasken Allah da yake haskawa a cikin halin ruwa. Saboda fihi zulumatun, a yadda yake ga duhu, wa ra'adun, ga kuma tsawa, wa barqun, ga walqiya. Ita walqiya wato wata alama ce ta mai hankali, in ya ga walqiya ana cikin ruwa sai ga walwal, to zai iya tunanin sai akwai abin da zai biyo baya da tsawa, sai shiga taitayinsa a daidai wannan lokaci. Malamai sun shafaha walƙiya da alƙur'ani wanda zai yaye musu asiri na musu. Ita kuma ra'adun ɗin kamar ya zama halin da suke ciki ba sa san a tona asiri, ya ce ko munafukai ne. Shi kuma zulma shi ne yan aika itika ta ƙida su saboda abin da suka a cikin zuciyarsu. Fi zalika sahaba, cikin wannan ainihin girgije, zulmatun dajiya, akwai wani duhu mai dindewa, wa ra'adun qasifun, da kuma ainihin tsawa mai tafiyar da ji, wa barqun khaliqun, da kuma ainihin walƙiya mai ɗauke gani. Ya Har dai sai da tafiya da Allah sa ta ya ga min sawaki haka mutu, suna sanya ƴan yatsunsu a cikin kunnuwansu don tsoron ainihin wato kasu mutu. Ma'ana idan ya zama to kamar a sai a samu mutum da baya son ƙarar bindiga, sai ga baushe ya ɗaga bindigar sama kamar wajen ɗaura wani ko wani abu da yawa, za ka adaba kowa ya toshe kunnen sa kan kai ƙarar bindiga ya firgita. Da su ma a lokacin da za ka karanta Qur'ani sai ya ce wani gawa fiye da Allah taglibun, sai suka toshe kunnuwansu, sai ya toshe kunnuwan da kansa da Qur'ani. To da haka su ma sai ya zama to Allah ya buga mana misali, ya ce Allah asali ya fi amani min sawai, suna sanya ƴan yatsunsu a cikin kunnuwansu don tsoron tsawa, ayyada kuma rusu azabi aw fi azabi bi dafa ya khadar sawai, dan su turewa kansu ainihin hadarin nan na tsawa. Wa zalika fi fadar da hashati, saboda ainihin firgitar da suke cikin alfadar da razani ka annahu yanzuna annahum la fihim, suna da sai an su toshe kunnuwansu ba su Qur'ani ba, haka ne da su azaban mutum tsoron mutuwa kashe da mutum ya tilkar sawai a wannan daga wannan ainihin tsawa al-mudammira wacce take halakar da mutane. Wallahu muhitun bil kafirin, Allah ya kewaye ilimin sanin kafar mutane. Wannan idan muka kalla, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kewaye ilimin sa, idan kewaye kafiri to iya zai yi da iya lokaci ga annabi. Labarin munafiki ake bawa tintini, aya biyu ta gama ba labarin kitattun munafikan kafirai, amma yanzu ana ta yin maganar munafikai, har misali Allah ya kawo a ƙarshe kuma za ta wallahu muhitun bil kafirin. Yanzu ya ce maka munafiki kafiri ne kenan. Maganar munafikai ake zalla, amma ana zuwa kan gaba sai ka ce wallahu muhitun bil kafirin.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Wannan shine ƙarshen misalin da ake cikin ya ce ya kada barko ya taɓa absara. A yi kanta wani ta kusa ta tafiyar da ainihin ganin su. In ta kyasa kyas sai ya zama to dukkanin abin da mutum ke gani, idan a ce misali bayan wani ta kwanta, sai ya ganin baya da ganin gabansa, saboda walƙiyar ta kusa tafiya da ainihin wato ga ganin su. Kullama adaa lahum, duk sanda walƙiyar ta haska musu hanya, mashufi, sai su taka su tafi cikin aminci. Wa idza azlama alaihim, idan kuma duhu ya duhunta a kansu, kamun sai su tsaya cik dan ba su da saka ga irin misalin da. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da sai ya tafi da jin ma da ganin gaba ɗaya dindindin. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Gai lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ga dukkan komai masani ne, kuma yana da iko akan komai. Kalmar ta inna Allah ala kulli shay'in qadir, annahu ta'ala qadirun ala kulli shay, yana da iko akan komai. La yu'jizuhu ahadun fi ardi wala fis sama, a cikin sama ko a cikin ƙasa ba abin da yake gani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala Ibn Jarir inna ma wasafa ta'ala nafsahu bil qudra, abin da Allah ya sa danganta kansa da iko ala kulli shay'in fi hadha al-mawdi, a irin wannan bigiran da muke ciki, li'annahu hazzara al-munafiqin, Allah ya tsoratar da munafikai halin da yake ciki, wa akhbarahum annahum bihi muhit, yake ba su labari shi kuma kewayewa da su, yana sanin duk halin da suke ciki. Wa ala idhari asma'ihim, yana da iko akan tafiyar da mujiyarsu, wa absarihim qadir, dangane da tafiyar da mujiyarsu da magana shi ma yana da iko Allah subhanahu wa ta'ala.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu misali, sannan kuma sai ya gayyata masu hankali ko asakare mutum da aljan. Akwai fa'idoji kamar guda biyu. Fa'ida ta farko, algayatu min darbil masali. Akwai kaiwa kyacewa na musamman a irin wannan misali da Allah ya buga na yi wato buga misali, taqribul ba'id. Akwai kusanto da manisanci. Yanzu a janyo hankalin mutum a nuna masa abin da zai gane a wajen misali, to ya fi a cikin zuba masa shafuka daban-daban masu yawa ba tare da ainihin wato buga misali ba. Kenan a cikin misali akwai taqribul ba'id, akwai kusanto da abin da ke manisanci, wa tawdihul ghaib, da kuma bayyana abin da yake a rufe. Hatta yasiru kal amri fil mashahid mahsus. Sai idan kana buga misali, sai ya zama to kamar al'amari da aka yi kana gurin, kana ma motsa, kana iya jin abin da aka yi a lokacin. Walil amsali tasirun ajibun fil nafs. Kai akan lamarin komai fa gaskiyar magana misali yana da tasiri ƙwarai da gaske. Ai ba gaban ba Allah ya ce wa tilkal amsal nadribuha lin nas. Wancan misali da muke buga shi ga mutane, amma ma ya'qiluha illa al-alimun. Malamai kadai su suke nakaltar misali. Kenan amawan mutane ba sa iya gane misali, amma su malamai suna iya gane misali, su gane cewa babban abu ne Allah yana yin amfani da misali wajen isar da saƙon da yake so a fahimta. Asaniya, na biyu, wasafa ta'ala munafiqina fi hadhihi al-ayati ashara amsal. Allah ya siffanta munafikai a cikin wannan ayoyi da muka karanta yanzu da alamomi guda 10. Kullaha shani'a, dukkan su suna da muni ƙwarai, wa qabiha, kuma baƙaƙe. Tadullu ala rusukhihim fi dalalihim, wato wannan alamomi sun nuna mana tabbata su cikin ainihin wato ɓata. Wa hiya al-kadhib, munafikai makaryata ne, wal khida, yaudara, wal makar, da makirci, was safa, da wauta, wal istihza, da isgilanci, wal ifsad fil ardi, da barna ban ƙasa, wal jahl, da kuma jahilci, wal dalal, da bata, wal tazabzab, da kuma kai komo tsakanin wa'yancan da wa'yannan, was sakhriyatu bil mu'minin, da kuma isgilanci ga mu'minan mutane. Wannan ɗabi'o'i guda 10 duka babu a cikin wannan ayoyin da aka karanta na halayen munafikai ba ɗaya da ba a kawo ita ba a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana yake cewa, kuma malamai suka ce wannan aya ita ce gayyata ta farko da Allah ya gayyato mutane su zo su bauta masa. Wannan shi ne umarnin farko a jerin Qur'ani tun daga suratul Fatiha ya zuwa, shi ne umarni na farko da Allah ya ce a zo a yi. Ta al-munasaba, dangantakar ita wannan aya da abin da yake cikin ta, lamma zakara ta'ala awsafus salasa. Sanda Allah ya ambata labari ko kuma ya ambata mana dangi guda uku na mu'minai da kafirai da munafikai. Kamar al-mu'minina wal kafirina wal munafiqina. Wa zakara ma tamayyazu bihi min su'ada'in wa shaqawa. Kuma sai ya bayyana mana abin da ya rarrabe tsakanin munafikai da mu'minai da kafirai, wanda za mu gane ma'abota sa'ada, ma'abota arziki da ma'abota shaqawa tsiya kenan. Aw imanin wa nifaq. Kuma ya bambance mana masu imani da munafikai, wa darabul amsal. To buga misali, wa wadaha darabud dalal, da kuma ainihin wato bayyana mana ainihin wato hanyoyin bata. Aqabahu huna bi dhalika, bi dhikri al-adillati, bi dhikri al-adilla. Anan sai ya biyo baya da kuma ambata mana wasu dalilai na manya-manyan barahin da hujjoji ala wahdaniyati rabbil alamin, a bisa kaɗaitakar Allah ubangijin halitta. Wa arrafa an-nasa bi ni'matihi liyashkuruhu alaiha. Sai ya sanar da mutane ni'imar da ya yi musu, kar su ɗauka ko wanda suka yi hanya, shi ne ya yi ta. Me yasa? Dan su gode masa akan ta. Wa aqbala alaihim bil khitab, sai ya juya kan mutane magana da wa'ancan dangi guda uku, dangin mu'minai, dangin kafirai da kuma dangin munafikai, da su ya haɗe gaba ɗaya yau. Kun ga in ka kula, a baya an kira masu imani an gaya mana halayensu da halayensu su kaɗai. Aka kira kafirai, aka gaya mana halayensu da ɗabi'unsu da abin da yake tare da su. Aka kira, ana cikin kiran munafikai kuma yanzu daga halayensu da ɗabi'unsu, amma malam ya kawo mana ɗabi'u guda 10 nasu ga su. To yanzu kuma sai a haɗe su duk su ukun a gayyace su a gaya musu wani sako. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana yake cewa, ya ayyuhan nasu, wannan ta shiga kowa da kowa, da masu imani da kafirai da munafikai. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane bai ɗaya, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, u'budu rabbakum. Na'am. Na'am, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum. Ya wanda suka, ya mutane duka ku bauta ma Allah da ya halicce ku, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Da ma da suka gabanin ku can ummul mafiya wanda suka zo ma qablakum la'allakum tattaqun, ko za ku kiyaye wuta. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Was sama'a bina'a. Ita.